Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci, 'yan amanar Sidrehan Beauty sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 78. Sakti tana kwalalo ido waje tana kallon sa. Kar ki kalle ni kamar baki san abin da kika aikata ba. Bilkisu, kin cutar da ni kuma kin cutar da kanki. Kin yi yunƙurin kashe min mata sau biyu saboda gudun tonuwa asirinku. Yayinki yayi uwa ya makarbiya ya sanya maka rufe mamma. Wa ya sani ko a ƙarshe ma kiri kika yi sanadiyar rayuwar tata. Sannan dilan ɗan da ta bari a duniya, kika sako shi a gaba da jaraba. Ke kina yi, yayin ki yana yi. Gaba ɗaya Hamad bai ji daɗin rayuwarsa ba saboda azaba da masifar sihiri da makircinki. Kuma idan kika kuskura kika buɗe baki kika musa min, sai na tona miki asiri sannan ki bar min gida. Allah ne ya tona muku asiri asalin matarsa ta Najeriya da ya aura. Kuma bokan naku yana hannun ya tabbatar da abin da ya aikata. Abu ɗaya zan duba na rabu da ke, ‘'ya'yan da na haifa tare da ke. Amma daga yau na haramta wa kaina ki har abada a matsayin matata. Za ki zaman ‘'ya'yanki ne kawai. Kuma kar Zahraddeen ya ƙara ayyana ni a matsayin mahaifinsa, kuma kar ya sake zuwa inda nake. Da ke da duk wanda kuka aikata hakan, na baku da Allah. Faɗa abin da kuka aikata tamkar tona wa zuri'an mu asiri ne. A rikice ta ce, "Don Allah Jalaluddin ka tsaya ka ji, ba zan ci komai ba. Fice ki bani guri kafin na canza shawara." Yayi magana na mata ta gigi ta ce tsawa. Babu shiri ta fice tana haɗa hanya. Da babu ya shigo falon hankali a tashi ya tarar da Asal tare da Asadullah. A fusace ce, "Gidan uban wa kuka tafi tun safe?" Da mamaki Asad ya ce, "Kai ka kira ni a waya ai, ka ce na zo na kai Asal asibiti. Duk lokacin muna asibiti ba ta da lafiya sosai." Ya sharce gumin goshinsa ya ce, "To, dara ta ci gida yau. Asirinmu ya tona a fada." Gaba ɗaya suka ɗaga kai suka kalle shi. Eh, yau da da yake mana aiki na gidan tarihi aka zo fada. Ya tona komai, sunayenmu ne kawai bai kama ba. Kuma na san ya gaya wa Sultan komai. Kuma da a dalilin haukanki da dabbancinki Asal. Haka kurum kika je kika jajibo masifa, kika kawo ta har cikin gidan sarauta. Binciken da ni wannan yarinyar da kika kawo a matsayin koko, ita ce ɗin da ya sanadin tona asirinmu. Don haka sai ku shirya baki ɗayanku don ban san wani irin hukunci za a ɗauka a kanmu ba. Asad ta ɗora hannu a ka ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku. Abu sai da na ce muku mu daina wannan abin, amma kai ka saka ni, Imam Asad ya saka ni. Imam Umar ma ya saka ni da Sardauna. Kuka saka ni a tsakiya. Wallahi ina son Hamad, Idan na rabu da shi ba zan taɓa samun miji kamar sa ba, wallahi ina son sa. A fusace Asadullah ya ce, "Ki rufe mutane baki. Ki ta wani shashasha ma kike yi? Kai ne shashasha, dan duk saboda gobanka aka lalata tawa. An cuce ni. Ko me zan yi yanzu Hamadu ba zai taɓa yafe min ba, balle ya saurare ni." Tafawa ya dubi Asal ya ce, "Asal, kina da hankali kuwa? Kin san abin da yake faɗa kuwa?" Abba, na san abin da nake faɗa. Shikenan ba da makoma. Matarsa ta shiga kundin tarihin bakan mace ta farko da ta aure Imam a Agadas. Ni kuma zan shiga kundin tarihin matar da ta sanya hannu gurin tarwatsa rayuwar mijinta. Mikewa ta Tafawa yana kiranta amma koyoyiwa ba ta yi ba. Ta fice daga ɗakin. Alhaji Fatu ne ya sallama a falonsa. Ga mamaki ga Fadila tare da uwar gidansa Hajiya Suwaiba. Suna zaune abin da bai taɓa gani ba. Suna ganin shi suka zuba masa ido. Hajiya Suwaiba ta ce, "Ka ce sai gobe Allah ya kai mu za ka dawo." Ya ce, "Eh, fasawa ne na taho yau." Fadila ta ce, "Amma Daddy, lafiya dai ko?" Rauda, kawo masa ruwan sanyi. Suwaiba ta ce, "Wurin Allah Baba Rauda, me ya faru a Lagos ɗin ne?" Ya ce, "Sai kun gaya me kuke tattaunawa ne. Ganin ku tare ya sanya ni farin ciki." Hajiya Suwaiba ta ce, "Abokin nan naka ne ya zo gidan nan, wanda ya sai gidan nan. Shi ne muke tattaunawa mu tattara ɗan abin da ya saura a nemo gida mu tashi. Tunda mun ga alama mutumin nan zai iya ci mana mutunci daga mu har kai." Ya murmushi tare da jinjina kai, cikin damuwa Fadila ta ce, "Don Allah Daddy ka gaya mana. Muna fatan dai ba wani abin ne ya kuma kunno kai ba." Ya saki murmushi ya ce, "Da ba na haka ba. Alhamdulillah an canza sabon controller na hukumar custom na ƙasa. An saka min kwantena 47 a cikin kwantinoni na da na mutane da na haɗu na yi wa odar kaya." A rikice suka buɗe ido suna jin abin kamar a mafarki. Hajiya Suwaiba baki na rawa ta ce, "Daddy, kenan suna sanar suka kama kayan naka? Ba wani laifi kai ba? Yanzu kana nufin an saki kayan?" Ya jinjina kai ya ce, "An saki wasu daga cikin kayan. Allah ya karɓa addu'a." Gaba ɗaya suka rungume shi tare da yaransa, yana kuka suna kuka. Babu abin da bakunan suke furtawa sai tsantsan yabo da godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, mai zaɓo wa kowane bawa abin da ya dace da rayuwarsa. Baban suna na ce ya tamkai ya ɗora hannu a kayan zindima ihu bayan da likita ya sanar masa abin da yake damun Jamila. Duk da mama ta roƙe shi akan sarrafa masa asiri, amma ganin yadda baban yake ta sintiri hankalinsa a tashi, a rasa takamaiman dalilin da ya sanya ake ta ƙara wa Jamila jini. Ya sanya yi wa babu bayanin cikin jikinta da ya zube ne, bai fita gaba ɗaya ba. Ga jini ta zubar mai yawan gaske. A tsorace babu ya kalli mama ya ce, "Rabi, wani cikin? A ina Jamila ta samu ciki?" Ta yi tsoro tsoro tana jin kamar ta kama likitan ta gwara kansa da gurin. "Rabi, dama abin da yake faruwa kenan kika ɓoye min? Jamila da ciki? Kin cuce ni, ni baki min adalci ba. Kuma kika ɓoye min baki gaya min ba, kika nemi kashe ta da ƙwayoyi. Shikenan kanki kika yi wa. Na fara zargin alhakin Nana ne duk yake bibiyar mu. Nana duk matsi da wahalar da ta sha a rayuwarta bata taɓa da komin magana ba. Kika yi mata sharri kika saka na amince na aura mata mutumin da ban san waye shi ba. An waye gari shekara 3 babu ita babu ɗan uwanta. Ke kuma nake ayan babu na mora daga mahaukaciya mai fama da aljanu sai lalatacciya. Abubuwan da yake wa Nana sharri da kuma yi mata gori akai duk sun kama ki akan yaranki. Amma kanki kika yi wa, Allah ya muku magani." Har ya gama maganar ya fita, bata sake iya cewa uffan ba, sai kunshikin kuka da take yi. Jamila ba da ke kwance sai kukan take faman yi. Kasancewa Alhaji Fatu yana ɗakin Fadila ne, ta ringa gargaɗinsa akan ya ja bakinsa ya shiru. Kar ya saurin gaya wa jama'a an sakan masa kayansa, ya ce, "Haba masoyiya. Diyon jama'ar da suka taru suka jajanta mana tsawon wannan lokacin kusan shekara 4 kuma sai waraka ta zo mu yi shiru." Fadila ta ce, "Sa gani a hankali. Baki na yi wa abu illa, ka san waɗanda za ka janyo jikinka tukunna. Ka lallaɓa ka ga abin da Allah zai yi, sannan a hankali ka fara settling komai. Amma don Allah kar ka yi saurin gaya wa jama'a." Ya ce, "To shikenan naji, zan ɗan fita yanzu amma. Sannan gobe in Allah ya kai mu, gaskiya ki shirya mu je. Za mu duba yaya Sa'a, zan kuma mai da ita asibiti insha Allah." Ta so musa masa zuwan, amma ta ga bai kamata ba. Kawai ta haƙura ta shanye ta amsa masa da to. A gidan Alhaji Fatu ya tarar da Alhaji Zailani. Ya tarar da shi ya wata irin muguwar rama mai matuƙar ban tsoro. Ya ce, "Alhaji Zailani, lafiya kuwa? Me yake damun ka haka? Ko duk tashin hankalin batan Shukura ne?" Alhaji Zailani ya murmushi ya ce, "Ba dole hankali na ya tashi ba? Ya taɓa ce babu ita babu labarinta? Gefe guda ga ciwon suga ya sako ni a gaba. Yanzu an hana ni cin komai sai ganye. Kusan ko ruwa na sha sai yayi sama, na rasa ma abin da yake yi min daɗi." Cikin damuwa Alhaji Fatu ya ce, "Haba kai kuwa. Duk lokacin da muka yi waya ce min kake yi kana lafiya. Ayyuka sun yi maka yawa. Shi yasa na ce ni bari na zo da kaina ko zan samu kana gida. Ina wa jikin alhamdulillah yayi kyau, kai kuma babu lafiya haka. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ka samu lafiya.
Kuma za a ga Shukura da yadda Allah. Amma kai ma ka jarraba na gargajiya ko za a dace. Ni na ga alfanu ire-iren magungunan nan wallahi. Alhaji Zailani ya ce, to shikenan, zan gwada da yadda Allah. A baɗi ne kuwa aljanin da yake bawa jini ne ya fara birkita shi, yake shan nasa jinin saboda rashin bashi abin da yake nema a wannan shekarar. Gashi yayi ta mummunan mafarki da Shukura tana caka masa wuka tana kuka. Gashi yayi ta mafarkin ƙwarangwal ɗin jariri yana sha masa jini ko yana fulgo kayan cikinsa yana ci. Idan ya tashi sai ya ji jikinsa kamar babu laka, ko hannunsa da kyar yake iya ɗagawa. Da ya je asibiti aka ce masa ciwon suga ne, yanzu ya hau an jima ya yi ƙasa ko a gan shi normal. Gashi ya fara surutai idan yana bacci. Har Hajiya Amina ta fara tuhumarsa da yi masa tambayoyi. Amma ina gaba na biye da shi suka shiga turakar Sultan. Karan farko na ta gan shi cikin riga da wando na shadda. Babu rawani, babu takunkumi, yana shan shayi. Musin na kusa da shi ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya da nasa kofin shi ma yana sha. Ba za ka taɓa cewa Sultan ya haifi su Hamad ba, kamar yayansu ba mahaifinsu ba. Musin yana kallon suna na ya hau murmushi, amma bai tashi daga kusa da Sultan ba. Sultan ya kalli Musin ya ce, "Su waye waɗancan? Ka san su?" Kawai ya ci gaba da murmushi yana shan shayinsa. Ita na azatanta Imam Zahraddin ne kuma tafiya da shi gidansa. Ta duka ta gaida Sultan, ya saki jiki sosai ya amsa mata. Hamad ma ya gaishe shi. Shi ma ya amsa masa yana bin su da kallo. Wata nutsuwa da farin ciki na ratsa shi. Yayin da ya gode wa Allah da bai biyo wasu Sardauna ya kora Nana ba. Ina fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Hamad ya ce, "Alhamdulillah. Masha Allah." Nana ta dago da mamaki jin ya kira sunan ta cikakke. Ta ce, "Na'am Abi." Da farko ina mai baki haƙuri bisa ga abubuwa da suka faru. Karki da ko dan muna sanya ran Hamad ya samu lafiya saboda ke ne ya sanya na sauko. Ko kaɗan. Dama mun yi magana sosai da sosai da Mamudu. Ina ga tunanin yadda zan bullo lamarin ba tare da 'yan majalisa ta sun gana nuna son kai ba. Sai dai cikin ikon Allah a dalilin ki na fuskanci ingiza mai kan ruwa suke yi min. Kuma na koyi darasa daban-daban a dalilin faruwar wannan al'amuran tabbas. Idan ba mu karɓi abin da ya faru a matsayin aya ba, to gaba Allah na iya jarabtar mu ta wani abin da ba za mu iya sa shi ba. Akan mugu al'adar da babu abin da ta haifa sai kawo mana koma baya. Yanzu dai ina baki haƙuri da abin da ya faru, wanda aka yi miki da gayya da wanda muka yi miki cikin kuskure. A duniya ko a gurina da na haifa Hamad bai samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da ya samu a gurinki ba. Ga mu da kuɗi da wadata, amma Hamad bai tashi cikin kwanciyar hankali ba. Ko don albarkacin wannan abokin nawa, dole na tabbatar da kun ci gaba da rayuwa tare. Yi magana yana shafa gashin Muhsin. Ya ce, don haka insha Allah muddin ina raye, babu wani abu da zai kawo muku cikas a rayuwa aurenku. Ubangiji Allah ya sanya muku albarka. Na ji duk tarihinki, har Najeriya na aika da an yi min binciken da ya kamata, kuma na gamsu da abubuwan da na ji game da ki da kuma rayuwar da kika yi da Hamad. Ina goyon bayan ku rayu tare. Hamad ba zai taɓa samun mace kamar ki ba, Asma'u. Kawai da ta fara zirarar da hawayen farin ciki. Hamad ya rikice gaba ɗaya ya ce, "Abi, yanzu ka yadda na ci gaba da rayuwa da Nana a matsayin matata duk da yadda al'adarmu ta hana?" Sultan ya murmushi ya ce, "Na ma soke wannan dokar, daga yau babu ita a Agadas." Hamad ya tashi ya tafi gaban Sultan ya rasina, amma ya rasa abin da zai ce masa. Sultan ya rungume shi yana murmushi. Ya numfasa ya ce, "Hamad, ban san iya adadin abin da ya rage maka na rayuwa ba, amma na baka dama kai duk abin da kake so, wanda bai saba mahaliccinka ba da zai sanya ka farin ciki. Sannan ka saka wa Tafawa yarsa, don babu amfanin ci gaba da zama da mutumin da yake ƙoƙarin ganin bayanka, yake cutar da kai tsawon lokaci. Ka yi haƙuri kuma ka yi biyayya. Ubangiji Allah ya baka ladan haƙuri da kuma biyayyar da kai. Sannan ina roƙon Allah ya baka lafiya, ya kuma warware miyagun abubuwan da suka aikata maka. Dan uwanka kuma wannan ganin damar ka ce ka ci gaba da mu'amala da shi. Amma ni na yafe shi a matsayin ɗana. Na girgiza matuƙa da jin abin da suka aikata." Nana za ta yi magana Hamadu ya girgiza mata kai alamar ta yi shiru. Ke ma insha Allah za mu tura wakilai, za mu je mu ba wa iyayenki haƙuri. Kuma kamar yadda mahaifiyar Mamuda ta nema, mun amince za mu yi hakan. Duk wata ɗawainiyar aure da ake wa macen da za a aura a Agadas, za mu yi miki ita. Kuma za mu yi biki sosai kowa ya san da zamanki. Nana Tarsina ta ce, "Na gode sosai da sosai Abi, Ubangiji Allah ya ƙara girma da sutura. Ya kare ku daga dukkanin abin ƙi. Amma ni hukuncin da kanke bisa adalci da tausayi, da bani damar na rayu da Musin da mahaifinsa, ya fi komai yi min daɗi. Ina ga ba sai an yi bikin nan ba, har dukiya aure ma na yafi." Sultan ya murmushi ya ce, "Ba biyan ki abin da kika yi mana za mu yi ba. Kyautatawa ce daga gare mu. Don ƙara nuna martaba da daraja da duk wani ɗan adam yake da shi, fari ko baƙi ko ma wani kalan launin fata ne. Ina ƙara amfani da wannan damar wurin ƙara nuna ɗimbin godiyata a gare ki. Kin sadaukar, kin jajirce. Mun san babu da abin biyan ki, amma ina kyautata miki zato da yi miki fatan alkhairi.
Nana ta sunkuyar da kai tana murmushi ta kasa magana ma. Na ɗauki darussa daban-daban akan abubuwan da suka faru. Komai sila ne. Kuma wasu lokutan bawa baya samun ɗaukaka ko cimma nasara sai an jarabe shi. Wasu lokutan mai sauƙi, wasu lokutan kuma mai tsanani. Allah dai ya ba ku zaman lafiya na har abada. Shi kuma mai magani sarkin baka ko? Ya ce na nan tare da shi za a je Najeriya. Dan uwanki ma an ce min yana Agadas yanzu haka da Zahraddeen ya kai shi karatu. Zan saka a kawo min shi nan. Shi ma ne masa godiya na bashi haƙuri shi ma. Nan ta ce, dan Allah Abi, ka dubi girman abin da Imam Zahraddeen ya yi fiye da laifinsa, ka yafe masa. Yi murmushi kawai ya ce za a duba. Ahmad ma ya ci gaba da yi wa Sultan godiya dan bai taɓa tsammanin zai yanke wannan hukuncin ba. Sultan ya ce, Nana za ta iya tafiya. Bayan tafiyar ta Ahmad ya sake yi wa Sultan godiya, sannan ya ce, amma Abi, hukuncin da ka yanke ba zai janyo surutu da 'yan majalisar ka ba? Sultan ya ce, Hamad, zan yi duk abin da nake ganin shine daidai. Har abada na daina jiran wani ya sarrafa ni. Duk abin da nake ganin shine daidai zan zartar da shi. Hamad ya jinjina kai yana sake godewa Allah. Ya sake cewa, amma Sultan, me yasa ka ce na saki Asal? Me za ka da ita? Ko baka ji abin da dan uwanta ya faɗa, sun haɗa kai da ubanta da Bilki suna neman ganin bayan ka ba? Hamad ya jinjina kai ya ce haka ne. Amma idan kana son matarka shikenan, ba zan yi maka dole ba. Hamad ya ce, ba na son aikata abin da za a kalle ni a matsayin mara adalci. Amma kamar kuna ɓoye min wani abin da kai da maman Muhsin. Sultan ya sake yin murmushi ya ce, to idan ma mun ɓoye maka ai ba laifi muka yi ba. Da suka yi tafiyarka. Alhaji Fatu ya je dubi Dr. Sharif tare da Fadila da Suwaiba. Sai dai ya tsorata da yanayin da ya gan shi a ciki. Tun da ya ga Alhaji Fatu yake kuka, amma ya kasa magana. Sai da kyar kamar an fusgo magana ya ce, ga yi hankali da Alhaji Zailani. Kuma ka yafe min dan Allah. Hakan ma ba komai ake ganewa ba, sai dai maganar ma ba ta fita da kyau. Da kyar suka gane me yake cewa. Daga bisani suka tafi gidan Hajiya Sa'a. Tana kwance a cikin najasa. Alhaji Fatu ya dinga yi masu aikin ta faɗa. Yana ikirarin tunda komai ya fara daidaita, gidansa zai mayar da ita. Sai dai a kurum kasan zuciya sai dinga mamakin wani irin nau'in ciwo ne ake ta fama da shi haka. Maganar da Musin yana ƙoƙarin karɓar wayar mamansa, ya sanya Hajiya Sa'a waiwayowa da sauri ta kalli yaron. Cikin mamaki Alhaji Fatu yake kallon Hajiya Sa'a saboda yadda ta ƙure Musin da ido. Ya ce, "Yaya Sa'a, kin gane ni? Ko Musin kika gane? Ba dole na gane wannan tsinannen yaron da Allah ya tsine wa albarka ba? Insha Allah sai ya mutu kuma kun rasa. Da shi ne ya mutu da abba na bai mutu ba. Dan nawa guda ɗaya na rasa shi, kuka na kunan yana rayuwa." Cikin rashin fahimta Alhaji Fatu ya ce, "Yaya Sa'a, kin san ko me yake cewa?" Cikin tsawa ta ce, "Na sani mana, na sani, ina sane. Yanzu ga abba ya mutu a banza, ni kuma dodon ƙungiya ya shanye min wasu sassan jikina." Gaba ɗaya ya yi ƙoƙarinsa wurin ganin maganganun da take ba su yi tasiri a zuciyarsa ba. Ido Fadila ta takure a gefe tana zare ido ya ce, "Fadila, karfa ku damu ku ɗaga hankalinku. Kun san ba a hayyacinta take ba, tana fama da matsalar taɓin hankali." Hajiya Suwaiba ta ce, "Duk da haka amma mutum ko ba shi da hankali yana faɗa abin da yake aikatawa ne. Amma babu rami, me ya kawo rami? Ƙaryata da zaki kenan Suwaiba. Me haɗin yayi sa'a da wani shan jini? Kawai da mutuwar ɗanta ne yake damunta." Fafur ya hana su magana tare da kare Sa'a. Duk da ƙasan zuciyarsa magana Hajiya Suwaiba ta kama zuciyarsa da ta ce babu yadda za a yi Hajiya Sa'a ta wannan maganganun idan ba ta da alaƙa da su. Imam Zahraddeen ne zaune a gaban mahaifiyarsa Hajiya Bilkisu, cikin kuka take yi masa bala'i. Yanzu Zahraddeen, har za ka iya fifita bari a kaina mahaifiyarka? Ka zaɓi ka tona min asiri? Yanzu amfanin me haka ne maka daga kai hanni? Duk fafutukar da ne domin ka ne. Amma a ƙarshe ka watsa min ƙasa a ido. Ka lalata komai, abin da nake harin ba za ka samu ba. Saboda kai ne gwanin na iya da san burgewa. Ka tona min asiri, gashi kai ma baka tsira ba. Ban yi duk abin da ni domin tozarta ki ba Ammi. Duk abin da ni na aikata ne domin kaucewa faɗawa fushin Ubangiji. Bawa bai taɓa isa ya bawa abin da Allah bai yi masa ba. Duk ƙoƙarin ku Ammi, idan Allah bai kaddara mu hau ƙaragan nan ba, ba za mu hau ba. A yanzu haka ku nawa kuke fafutuka ko da an kawar da Hammad, kuma ba za ku samu zaman lafiya da fahimtar juna ba. Kowa nasa yake sanya hau. Ammi, Hammad ba shi kaɗai ne ɗan uwana namiji. Tashi ka bani guri kafin bakin ciki ya sanya na tsine maka. Ka fita ka bani guri. Zuciyarsa cike da ƙuna ya tashi ya bar sashenta. Murmushin fuskar Nana ya kasa boyuwa, Gaisar shi ma murmushi yayi. Kamar koyaushe gyaran littafansa yake yi, ya ce, a karo na babu adadi. Ina sake taya ki murna ma a wannan kara. Tabbas ko a iya haka kin yi nasara. Kuma aya ce ke mai zaman kanta ga mutanen Agadas. Ba Agadas ba kawai, ga duk wani mai hankali ma. Jaruma ce ke ta gaske uwar gijiyata. Kaisar, na'am. Ina yi maka kyakkyawan fatan alkhairi na har abada. Ya ajiye littafin hannunsa ya ce, har ki manta Allah ya isan da kika yi min a baya? Ta katse shi ta hanyar cewa, Duk wanda yake rinjayar da laifukan mutane sama da alkhairansu, to zai zama mara adalci. Ya ce, to, ani ba mutum ba ne. Ta dariya ta ce, ni a guri na kai mutum ne, alkhairin ka ya shafe laifukan ka Kaisar. Gaba ɗaya ji nake yi kamar ba ni ba, zan rayu da Hamad ɗina da kuma Musin. Allah abin godiya, kamar komai ba zai wuce ba. Ya zauna yana faɗin, babu abin da baya wucewa sai ikon Allah. Za ta yi magana ta farka daga baccin da ya ɗan ɗauke ta. Da Sayyid ta fara tozali, ya ce, amarya. Ango, ta amsa masa tana murmushi. Ni na tashi sai na mayar mata da ke, ko shirya ki za a yi. Ba da yadda zan yi ne. Na fi son ta ban ke in dinga jin ɗiminki. Ke ba kya buƙatar duk wani gyara, a gyaran ki Allah ya yi ki. Na ta tashi zaune ta ce, Allah ya shirya min kai. Ni nan za ka gaya wa haka ko? Ni so nake ma na gana da ɗan uwana, na yi kewarsa. Hamadi numfasa ya ce, kin san Sultan sun samu matsala da Imam Zahraddin? Ina ta girgiza miki kai ɗazu, ki bari sannan a hankali zai sauko. Zan san yadda zan yi na shirya su. Amma da farko ji ne kamar ba zan yafe masa ba. Amma na duba girman abubuwan da ya na alkhairi a gare ni. Kuma ni duk mutumin da zai yi abin da zai kyautata miki, to ni yayi wa. Don haka na ci zan mayar da komai ba komai ba. Kin san wani abu mafi? Ta girgiza masa kai alama a'a. Wallahi idan na kalle ki na kalli Muhsin, sai in ji zan iya yafe wa kowa ma. Duniya guda nawa take? Allah ya min ta goma shi da abin da na san ba dabara ta bace ba. Ba zan fasa gode wa Allah ba. Na ta ce, tabbas Allah abin godiya Sayyid. Amma ina da wani roƙo a gare ka. Kamar yadda kuka soke al'adar haramta auratayya tsakaninku da baƙaƙen fata, ina roƙon ku haramta duk wani nau'i na ta'ammali da aljanu da shaidanu. Ta ɗan yi shiru tana satar kallonsa, ya ce ina jinki. Ta ci gaba da faɗin, ta'ammali da aljanu da hana iliminku na addini tasiri a cikin rayuwarku, haɗi da riƙo da munanan al'adu, su suka ƙara ta'azzara wasu abubuwa. Ga dai zobunan ka masu ɗauke da hadiman aljanu, amma hakan bai hana a cutar da kai ba, cuta mai munin gaske. Su ba su baka kariya ba, su ba su hana a cutar da kai ba. Babu wata halitta da za ta baka kariya ko ta hana faruwar wasu abubuwan a rayuwarka. Sai dai duk da wannan abin, ina girmama riƙo da ibadarka, musamman sallah. Kai ma abocin sallah ne. Dan Allah Imam, ka ƙara ƙoƙari gurin ganin an kakkaɓe al'adar amfani da aljanu a cikin harkar mulki. Ga saɓon Allah, ga gado zuri'a masifa da tashin hankali. Ni da kai ɗin nan misalai ne akan mu. Ba za mu yi fatan ire-iren zuri'a mu su gaji wannan bala'in da muka shiga ba. Dan Allah Hamadu, kai ƙoƙari a yi yaƙi da ta'ammali da su, da kuma duk wani abin da ya shafe su. A ɗayan ta Allah a dogara da shi. Duk ba ku buƙatar wannan abubuwan muddin kun riƙe Allah. Gidan basa ya ce, maganganun ki duk gaskiya ne Mavi. Kuma tun da na fara ƙoƙarin neman maraba da su, ni kaina na daɗe bana son harkar da muke da su, amma insha Allah zan ƙara ƙarfafa haka. Har abada za a daina amfani da duk wani nau'i na gurɓatacciyar al'ada a Agadas. Nana ta rungumo shi ta ce, yauwa farin ciki na. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara kare min kai daga dukkanin wani sharri. Allah ya ƙara ɗaukaka min darajar ka zuwa inda zato bai taɓa zato ba. Allah ya maka kyakkyawan tsari daga sharrin duk wani abin ƙi, komai ƙanƙantarsa. Ya tsara na ido sannan ya ce, ta yaya ake so na iya rayuwa babu wannan halittar? Halittar da harshen da kullum cikin yi min addu'a da fatan alkhairi take. Mai ɗauke da zuciyar da kullum take ƙoƙarin kusantar da ni ga Allah. Baiwar Allah da kullum burin da ta sadaukar da komai saboda ni. Insha Allah mutuwa ce za ta raba ni da ke rayuwata. Allah ya miki tukuici da gidan aljanna. Ina ƙaunar ki Asma'u. Yi magana na tsare ta da manyan idanunsa da bata san dalilin canzawarsa zuwa ja ba. Ni ma ina ƙaunar ka mijina, irin sosai da sosai. Ban san ya zan misalta maka ba. Ba sai kin misalta min ba. Na gani a zahiri. Ta sunkuyar da kanta tana ɗan murmushi. Ya ce, yanzu me zaki shirya mana da shirin bikin? Sultan ya ce sai an yi biki sosai a Agadas. Me zaki shirya mana? Me da me kike so? Ta girgiza kai ta ce, kai kaɗai nake so. Kai kaɗai ka ishi na komai. Ya dariya ya ce, zan kawo miki Imrana da Muhsin har ma da ni na an ji masu ɗebe miki kewa. Na ta ce, amma kuwa ka kyauta, na gode sosai da sosai. Ya dungure mata kai yana murmushi. Alhaji Fatu ko bacci ne ya gagare shi, kamar yadda dariya ta gagara kare, ya gagara yin bacci. Idan ya samu baccin ya fara ɗaukar sa, kawai sai ga Hajiya Sa'a tana kuka tana sake maimaita abin da ta faɗa da suka ji. Duk inda ya dinga addu'a da ƙoƙarin kawar da tunanin daga zuciyarsa, amma abu ya faskara. Sai dai idan ne ya ci gaba da addu'a. Sai kuma Dr. Sharif ya faɗo masa. Da shi ma yake cewa ya yafe masa. To ya yafe masa da yi masa me? Gaba ɗaya sai al'ajabi ya hana shi yin farin cikin dawowar kayansa. Gashi ya zo ya gaya wa Alhaji Zelani, tunda dama shi ne abokin kasuwancinsa, amma ya tuna yadda Fadila ta gargaɗe shi akan haka. Alhamdulillah, to yanzu gar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 79. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara.
Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.